Gefe! Sabon kafce daga kamfanin Sultan masu barbada yana nan tafe. Sabon kafce daga kamfanin Sultan masu barbada yana nan tafe.
Tuwa! Sabon kamta daga kamfanin Sultan masu barbada!
Ne! Sabon kafce daga kamfanin Sultan masu barbada yana nan tafe. Baban 'yan daba! Sabon kafce daga kamfanin Sultan masu barbada!
最后上车提示，即将从第3号月台出发。
Kai, an kawo hari, an kawo hari, mu je, mu je, wuta, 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 ku buɗe wuta, wuta. Sun gano cewar gabaki ɗaya dukkanin wasu bayanai na baka, nan ba da jimawa ba za su zo kama ni. Ta haka ka tattara ka bar wannan ƙasar cikin gaggawa.
Hannu sama. Mun kama ka. Kada kai wani motsi. Kai daga tamara. Kai!
Yalla bai, wannan farmakin ba iya wakilan mu kawai ake kashewa ba, har da jami'an RAW.
Nan gaba za su iya cewa ma ƙasar za su hara. Dube, wakilai nawa muka tura gaba ki zuwa China? 20, yallaɓai. Amma yanzu 17 ne. Ina da tabbacin mu ma kanmu za a hare mu.
Yalla bai, muddin dukkanin wakilan mu na can za su dinga mutuwa, to bai yana da kyau kuma ya zama dole ne mu san dukkanin motsin China. Tun kafin kuma komai da komai ya zo ya cakuɗe mana mu rasa yadda za mu yi ne, yalla bai.
Na san da cewa wannan magana ce da ta shafi tsaron ƙasa. Kowane dai wanda yake wannan abu iya hukumar RAW kawai yake so ya ga gazawarta. To amma wa yake aikatawa kuma me yasa? Wannan ne abin da ya kamata mu sani, kowane ne mu nemo shi.
Yalla bai, to amma ta yaya za mu kama shi?
Kuna gani dai a halin yanzu na samu muku babban wuri kuma a tsakiyar Mumbai. Za ku iya gina gida 1000 zuwa 1500 a ciki.
Eh to ba matsala, amma ya batun Manohar?
Manohar wannan zan ji da shi. Sifeta ya Shuwardan. Kai ma ka zo nan ne domin ka sai kango?
A saboda kai na zo nan. Yau ranar zuwanka kotu ce. Ka manta?
Shin to wai ka fara hauka ne? Kana so ka ce ka shigo yankina, sannan ka ce za ka ɗauke ni ka tafi da ni kuma a gaban mutane na. Ha? Kuma sannan ba tare da kayan aiki a jikinka ba.
Kana tunanin zan ƙyale ka ne ko babu kaki a jikina?
Mazo zuwa wani lokacin.
A'a. Kaga da Allah je ka ji da shi.
Takata.
Shekara 5 da ta wuce matata ta mutu. Tun daga nan na rasa tunanina. Ina matuƙar ƙoƙarin na gana mutu, amma har yanzu kowa ya kasa kashe ni. Yau wataƙila ranar sa'a ce a wajena. Ga ku dai mutum 10 zuwa 12 ne kuma ni kadai. Wataƙila za ku iya kashe ni. Na manta ban gaya muku wani abu ba. Na san da cewar zan mutu, amma ya zama dole sai na ɗauke ku mun tafi tare. Musamman ma dai kai. Sewa kuma.
Kai, ina kuma kuke shirin zuwa? Zo, kai, ku tsaya mana. Kai, kai goce me kuke jira? Ku shege shi, kada ku raga masa yanzu nan ku shege shi, ga bakin ku ku rufa masa, ku shege shi na ce. Kai ku dakata. Jam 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 jam. Sauri, tare mota mana, tare. Kai, buɗe mu mana mu shiga. Sauri, sauri, tare mota mu jam jam jam. Wai me ke namun ka ne? Kai sauri mana, gashi nan zuwa ba. Kai. Wai me ke namun ka ne? Kai sauri ka tafi shi ne ka wani tsaya a guri guda, kai sauri mu je mu je.
Taka taka taka. Kai wai me ke faruwa ne? Ko tumele shi kai.
Oh, kai wai me ke damun ka ne? Dan Allah, dan Allah ka cika mana. Ka aje mu, ka aje mu dan Allah. Ka bari ka ji. Wai kai me ke damun ka ne? Dan Allah ka aje motar nan. Dan Allah ka ga ina roƙon ka, dan Allah ka taimaka mana. Kai cika mu mana, muka ce ka cika mu, ka ajiye ta lalla.
Mu tafi?
Yalla bai, me za ku iya cewa dangane da mutanen da aka kashe a China?
Kun ga da Allah, a bayanan da muka samu daga wajen jami'an fikiranmu, waɗannan mutanen da aka kashe a China gaba kiɗansu ana zargin su da tantiranci. Kuma mutuwarsu ana alakanta ta ne da faɗin daba.
Yalla bai, to ai gaba kiɗansu aka ce jami'an RAW ne su.
Jami'an RAW, mutanen da kwata-kwata ma bayan asalin Indiya ba ne. Me yasa wai ku 'yan jarida gaba ki ba ku iya faɗan abin da yake gaskiya ne?
Kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu, gwamnatin Indiya ta ce kwata-kwata ba ta da alhaki dangane da abin da ya faru. Kuma sannan a halin yanzu, waɗannan mutanen da suka mutu kwata-kwata ba 'yan asalin Indiya ba ne. Kuma Faɗa ne ya haɗa tsakanin rukunin wasu 'yan daba wanda gabaki ɗayansu suka kashe kansu. Kuma wannan abu ba shine farau a cikin wannan ƙasa ba.
Ka cire?
Eh, ƙwarai na cire.
Yallaɓai Yusufi, har zuwa yaushe zaka daina wannan abun?
Har sai lokacin da aka daina samun tantirai irin wa'ancan.
Kana nufin har ƙarshen rayuwarka.
Ni fa ɗan sanda ne. Idan har ban yi wannan aikin ba, wa kike tunanin zai yi?
Me yasa? Babu wani jami'in ɗan sandan ne? Kenan kai ne zaka ɗauki alhakin kama dukkanin wani tantiri a mai hukunci?
Maya.
Yalla bai, wannan saƙo ne aka kama.
Abu rubutu.
Ha?
A bayanan da muka samu wanda China ta fitar a halin yanzu, wanda ya kashe mutane a Beijing da Shanghai da kuma Gunzu, asalin ɗan Indiya ne shi. Hakan ne ya jawo a halin yanzu da Indiya da China sun fara samun hatsaniya. Kuma ana da tabbacin cewa shi ɗin jami'in RAW ne. Wasu mutanen sun ce ko da a ce shi ɗin jami'i ne, ya yi abin da ya dace domin ko ya yi maganin manya-manyan tantirai. Kuma ko da ma a ce ya mutu, to jami'in ya yi ƙoƙari ya mutu ne akan ƙasarsa. Ana tsaka da wannan yanayi ne muka tsinkayi labarin wasu jami'an sirri da suke ƙasar China. A yau ɗin nan ne wasu mutane waɗanda ba a san ko su wane ne su ba suka kashe su. Ɗaya daga cikinsu sunansa Chaturvedi, Suraj Rawat da kuma Arjun Gupta. Jami'an CBI suna nan suna bincike akan wannan abu. Nan kuma ba da dogon lokaci ba da yadda Ubangiji za mu samu sauran rahoton. Waɗannan mutane ukun da aka kashe sun ɗauki tsawon shekaru a China, waɗanda suke gudanar da rayuwarsu ba tare da an gane su jami'ai ba ne.
Kai? Ya dai Harish? Kai da Allah magota shi. Mu je mana.
Mun gara so ne.
Ka san dole sai mun tafi tukunna za mu je ko?
Hmm?
Minti 30 ba kenan muna zauna nan.
Ba zan taɓa yin tuƙi ba.
Me yasa?
Saboda idan mutum ya shau baya tuƙi. Na san kuma idan na tuka haka, na san da cewar dole za ka kama ni, ko ba haka bane ba?
Kada Allah. Hamago kawai. To kai kuma wane? Ɗan leƙen asiri?
Ɗan leƙen asiri. Ah.
Malam Bond.
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan, faɗa mu Malam Bond. Yanzu kuma ina ne suka tura ka?
Ah.
Kai malam, ka gaya min to idan kuma ka mutu fa?
Hamago kawai. Kamar yadda kake suburbuɗa 'yan daba da yawa, ina da tabbaci kai ne za ka fara mutuwa.
Kwarai. Ni jami'in ɗan sanda ne. Ina mutuwa ƙasa baki ɗaya za ta ce shahada ne. Kai kuma idan har ka mutu, ka san me gwamnati za ta ce? Kai ba ma ɗan asalin ƙasar ta bane ba.
Ƙwarai haka ne. Shi kenan, to kai sai ka gaya musu. Sai ka gaya wa kowa cewar ni ɗan nan ɗan asalin Indiya ne. Ni cikakken ɗan asalin Indiya ne.
Yallaɓai, gabaki ɗansu bayanan mutuwarsu na haɗari ne yallaɓai. Hukumar China ta gano cewar gabaki ɗansu jami'an ne, shi yasa suka kashe su. Dole da akwai wani wanda yake bibiyar dukkanin wasu abubuwan mu. Amma ta yaya aka yi gabaki ɗan sanda yake da dukkanin wasu bayanan yallaɓai? Yash ba irin 'yan sandan da ka sani ba ne. Kira shi. Turo shi ciki.
Ok, ji bayan labai. Ana kiran ka ciki.
Shigo. Yash, wannan ne Anjandas, shugaban RAW.
Duk wasu bayanan da kake da su, shi za ka ba.
Harish ne wanda ya turo da littafin, ba wai shi ba. Ka san me hakan take nufi to? Harish bai yarda da roba kwata-kwata.
Har waye kai da zaka ce haka? Harish yana daga cikin manya-manyan jami'anmu.
Ni kuma shine babban aboki.
To amma ya baka na isa. Ko biyu ne a cikin wannan ɗakin. Kuma sannan ku ne wanda na fi yarda da su duka. Ku samo kanku hanyar da za ku yi aiki tare. Yash.
Harish ya rubuta shekarar 2012 da kuma shekarar 2016. Ba kwanan wata bane. Lambobin wasu abubuwan ne. Waɗannan lambobin na jikin kwanan wata lambobin fejika ne. Feji mai lamba 6 da 8 da kuma 12. Harafin farko a shafi mai lamba 6 ita ce sa. Feji na 8 kuma P. Feji mai lamba 12 kuma?
Ya. Hakan yana nuni da akwai mace amana wanda yake kuma babba. Kowane ne shi a cikin me yake kuma baya da haka shi ɗin mazaunin China ne.
Kenan dai ka san wane ne shi?
A'a.
To Harish ya sani. Enjoy my book. EMB.
Embassy. Embassy Budapest. Wannan mummunan labari ne. Dama gaba ɗaya mun daɗe muna zargin wannan waje. Abu ne mawuyaci mu gano wane ne shi.
Abin da na je Budapest ni ɗinnan na yi alƙawarin kamo shi.
A cikin irin wannan batun fa ba a so a ringa sako san kai.
Abu ne na daban na san kai ko kuma dai aiki ne duk ɗaya. Abin da kowa yake da buƙata shine a gano shi wane ne mutumin.
Kwarai kuwa haka ne. Amma dan Allah ka tsaya ka fahimta. Ba za mu taɓa iya ɗaukan kasada domin mu tura wasu mutane zuwa wata ƙasa ba, saboda dokan mu ce a haka.
Lokaci fa ya riga da ya canja labai, sannan ƙasa ma. Za mu iya zuwa mu yi dukkanin abin da muke so, ba tare da saba doka ba.
Amma ba kai ba jami'in ro bane ba, sannan kuma ba a maka horon irin wannan aikin ba.
Batun waɗanda suke da rai kuma suna da horon ba.
Anjan, ka yadda da ni. Ba za ka yi da na sani ba da tura shi can da za ka yi. Kaga Yash, arewacin Europe za ku je da kai da shugaba ka keke. Shekara 2 da ta wuce ta gudanar da wani babban aiki. Yalla bai, muna da buƙatar sanin ganan. Yash, maza ƙarasa yanzu nan zan ƙaraso ciki.
Ka tabbatar da ya duba bayanan da Martinez ya turo?
Ƙwarai kuwa madam.
Jala, ina zan samu keke?
Ka yi kwafin ka turo min da shi.
Shikenan madam.
Ni ce keke, Kamal Jatkor.
Oh.
Me wani oh? Kai zaton namiji zaka gani a nan?
Ƙwarai.
Ba kai tunanin mata na da daraja ba ne?
Na san dai duk wanda za a kira shi da keke to zai iya yiwuwa namiji ne.
Kaga malam wane ne kai?
Yara, Ɗakin tattaunawa yanzu. Mun samu wasu 'yan bayanai akan kes ɗin China. Da ko na ofishin jakadanci da ke Budapest wanda ba mu san waye shi ba. Muna son mu nemo shi sannan mu dawo da shi nan a raye. Ya shi jami'in ɗan sanda ne kuma tare za ku je da shi.
Yallaɓai ina da tambaya. Ba na son a haɗa ni aiki da ƙaramin jami'in ro. Me kuma yanzu na kamun ɗan sanda?
Saboda bayanan daga gurinsa suka fito. Wannan shine Bijesh Barma, HRD Minister. Shekarar 1988 ya fara gudanar da harkarsa. Ya fara zama jami'in IAS. Bayan nan kuma shekarar 2012 ya zama sakataren ƙasa. Shekarar biya wannan matsayi ya fara dukkanin wasu harkoki na ɓangaren siyasa. Bayan shekara 3 da fara siyasarsa, yanzu ya zama mana HRD Minister.
Yalla bai ba buƙatar karanta wannan bayanan domin ɓata lokaci ne.
Sanin bayanai akan HRD Minister abu ne mai muhimmanci. Saboda zai je babban taron kolin da za yi a can Hungary. Don haka ko biyan gabaki ɗin ku zai zama na kun bashi tsaro ne ba tare da kowa ya sani ba.
Wannan fa aikin ro ne malam kaji ko? Fitarwa, tantancewa, aiwatarwa.
Wannan shine Narin Koshik, shine ambasadan mu na Hungary. Duk wani taimako da kuke buƙata zai muku. Ya kamata ku yarda da shi baki ɗaya. Duk waɗanda suke aiki a ofishin jakadanci, to wannan shine bayanansu da layukan wayoyinsu. Nan da kwana 3 saboda wani taro na tsaro zan je Berlin. Idan na samu dama, zan ƙaraso Budapest.
Yallaɓai, waye shugaban rukuni?
Kwarai, ke ce shugaba mana.
Kina buƙata ne, madam? Na gode.
Wani irin jiji da kai ne da yaro?
Me?
Ba ki fahimta ba? Na zaton kuna kulawa da waɗanda aka haɗa ku aiki da su.
Saboda ni mai kuɗi ce na je na kama jirgin 'yan kasuwa.
To yanzu ma dai hotel zaki da ki kama ɗaki mai kyau mai tsada kenan. Ba ke mai kuɗi ba ce?
Jaruman fim ne suke zama a hotel. Mu gida mai tsaro za mu je. Akwai dalilin da yasa ake kiran wannan gidan gidan sirri, saboda babu wani wanda ya san da shi a nan. Nan da minti 10 zuwa 15 jakadan Indiya zai ƙaraso nan domin yin magana akan shirye-shiryenmu.
Ke ce aka kika san adireshin nan?
Jakadan Indiya ne ya turo min, sai me kuma? Me kake yi haka ne iya? Ka bada hauka ne Yash? Me abin da yake damun ka? Kuma kada ka sake taɓa ni, ba ta wannan hanyar.
An kammala aiki, gaba ɗaya sun mutu.
Kasan da bam a ciki dama.
In dai zai iya shiga na'ura ya kwamushe dukkanin wasu bayanai na ofishin jakadanci, to me abin da zai hana shi kutse cikin imel ɗinsa? Wannan ita ce hanyar aikin 'yan sandan Mumbai. Gane guri mai haɗari da kuma zalunci da kuma yin abu cikin hankali.
To yanzu ina za mu je?
Inda jaruman fim suke zama.
Yallaɓai, keke ce.
Na gode Allah kuna rayu.
Ƙwarai yallaɓai, amma kawai a tabbatar da cewar mun mutu. A bar shi a iya hakan.
Ni zan ji da wannan. Wannan abu ne wanda bamu ji daɗinsa ba. Mun yi rashin jami'anmu guda biyu waɗanda aka turo su cikin wannan ƙasa. Mun samu labarin sun taho taron da za a yi nan da kwana 3 ne domin ba da tsaro. Amma gawakin sun riga da sun gama ƙonewa. Wannan za mu yi kiransa da babban rashi. Kuma muna nan za mu yi shiri domin ɗaukan mataki. Domin mun riga da mun sani, Hungary tana da matuƙar tsanani sosai. Dole za mu kamo tantirin da ya aikata hakan, sannan kuma mu yi masa hukunci.
Zan duba hotunan 'yan Indiya mazauna ƙasar China yanzu domin tantancewa. Don mu tantance wanda muke nema ko da shi a ciki.
Kin yi basira. Fatan nasara.
Ina za ka je to?
Hanyar da zaki aikin ki daban ne ma hanyar da zan yi tawa daban.
Mutumin na kusa da ke shine ya ce in baki abin taɓawa. Na gode sosai. Lina.
Kofi.
Ba na shan kofi.
Na gode ai.
Mutum uku da zamu zarga su ne waɗannan. Su ne ya kamata mu fara binciko su. Ka sha wuni? Aiki fa muka zo yi a nan, ba zuwa gidan rawa ba.
Wannan shine mutumin.
Shiv Sharma, mafassari. Ba zai yiwu ba, duk aikinsa da yake yi a Belgium yana bisa cikin ƙa'ida, bayan fashin ofishi. Yana aikinsa yadda ya kamata, yana samun manyan kuɗaɗe. Baya alaƙa da wasu 'yan China, sannan baya shan barasa ko sigari. Ba shi da budurwa ko a gida ko a ofishi. Garau yake.
Kwarai kuwa, a zahirance ba shi da wani laifi.
Waɗannan uku nake zargi. Abin zargi na ɗaya, Vikas Gupta, mutum ne wanda lokaci-lokaci yake canza ɗabi'arsa, sannan kuma ba shi da tsayayyen aiki. Saboda kan zargi ya kansa ne kullum yake zagewa ya yi aiki tuƙuru. Na biyu, Anshumansa. Wata 3 da ya wuce ya auri wannan yarinyar, ita 'yar Hong Kong ce. A baya ba su taɓa haɗuwa ba, ko a wajen yawon banza. Me yasa kai auren gaggawa? Na uku, Amit Singh. Shi ne babban wanda na fi zargi. Kafin Budapest, shekara 3 ya yana aiki a ofishin jakadanci. Sannan yanzu ya koma cikin Canisawa suna aiki. Yanzu shi ne shirinmu. Kamar da yadda ka faɗa daga can Budapest, yana zaune ne yana kwamishe na'urorinmu. Da fara an tura waɗannan bayanan marasa kyau zuwa ofishin jakadanci, saboda su yarda cewa shi ɗin jami'inmu ne. Zai zo gidan zane na Glass House ya same mu. Kowane ne mutumin kuma? Ina da tabbacin zai kutse cikin imel ɗinmu. Mu kuma a daidai wannan lokacin ne za mu ga waye shi.
Hakan ya yi kyau. Wannan ma kyakkyawan shiri ne. Ina da tabbacin cewa zai zo.
Me muka samu yanzu?
Ba komai, madam, amma loko da sako gaba ki dai muna da kyamarori sosai.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci.
Na gode.
Shi ne wannan, shi ne Amit Singh.
Bari in zuƙo miki shi ki gani.
Na gaya ma Yash, babu makawa zai zo.
Kamar kiran waya ma yake yi. In kira shi in ce ya riƙe shi.
Kuɗin dakata. Ba kira yake ba, hoto yake ɗauka. Ina da tabbacin shi ne. Ya kamata mu yi sauri. Yash! Yash!
Kai, me haka? Wai me haka ne suwai ku?
Tambaye ka kawai zami. To mu je.
To ma me na aikata? Na ce me ne?
Bincika min wannan.
Da akwai abubuwan da bai kamata a ce kun bincika kun gani a ciki ba.
Yi min shiru. Yash, kana ina?
Shirin ki gaba ki daidai ne, amma mutumin ne kike kuskure. Ku rabu da wannan mutumin.
Me? Me yasa?
Saboda na gaya miki cewa ba wai wannan mutumin bane.
Wai to.
Shib Sharma ne.
Haba Yash, me kake cewa? Kada ka ɓata mana lokaci. Mun riga mun kama Amit fa.
Ki ƙara buɗe mana tsaro yanzu yanzu nan ki duba. Za ki gan shi a ciki.
Yash!
Kai baburi na! Waya barawo! Waya aikin banza!
Me ka zo yi a glass house?
To ai wani ne ya turo mana saƙo cewar in zo nan za mu haɗu. Za mu haɗu da jakadan India.
Wani ya turo maka email ɗinka?
Eh?
Kai shi ofishin jakadanci, kai kuma ka nuna min duk abin da kyamarar tsaro ta ɗauka. Yi baya. Ƙara yin baya. Dakta. In zuƙo mu ga?
Wannan shine mutumin.
Shiv Sharma. Aikin banza.
Hello?
Iyash, ka faɗi gaskiya akan Shif. Kana ina?
Ina ta bayan gidan nasa.
Ni kuma ina ƙofar fita.
Baya cikin gidan.
To amma ai da wani a ciki. Daga hannunka!
Ke ce wai? Wallahi hakin bani tsoro da. Keke, keke. Me ya faru? Yana ina ne?
Ni ba ban sani ba.
Bai yi ta ƙasa ba, hakan na nufin.
Yau ce yake da dama. Maza ki harbe ni mana. Sauri.
Ƙwarai kuwa zan harbe ka. Kana son gani ne? Da akwai abin da kike ɓoye min.
Ban fahimce ka ba. Me kake son cewa?
Abin da nake ji a jikina shine Shib ya san ki.
Eh, shine wanda zan aura.
Amma me yasa da ya ce miki kin samu dama kuma kika kasa harbin sa?
Wannan bai shafe ka ba.
Ƙwarai kuwa.
Gabaki ne na kasa yarda da cewar wai wannan yaron ne ke aikata haka.
Shi ɗin yayi aiki a waje daban-daban.
Ni ma dai an turo min da wasu bayanansa don sa aka bincika. Yana da certificate da kuma takardu dai daban-daban. Shi ɗin daga Belgium ya zo, sannan kuma ya iya yaren Faransanci da kuma yaren Hungary.
An taɓa samunsa da aikata wani laifi a cikin wannan ƙasa?
A'a, yana da zuciya aiki. Aikin da yake mai kyau ne, kuma shi ne da kansa ya samo wa kansa aikin. Na yi tunanin wani mutum ne na daban.
Kenan dai kwata-kwata bai da ahali.
Ba shi da kuwa, maraya ne shi, tun yana ɗan shekara 3 iyayensa suka mutu. Ya tashi a Alita ba, daga baya kuma sannan ya tafi Amerika. Yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauki nauyinsa a kai suka yi karatu. Babban karatu sosai, kuma ne me dukkan wasu takardu an riga na gama cikewa. Sun riga da sun gama fitowa, zuwa daren yau za ku je ku hau jirgin sama, ku tafi da shi India.
Muna da shauran lokuta da ɗan yawa. Dole a nan nake so gaba ɗaya na bincike shi.
Umarnin da aka bamu shine mu gaggauta kai shi Indiya. Ba bincikarsa da za a yi a nan.
Idan muka ce sai mun je can, to da akwai abubuwan da dole za mu rasa.
Ka yi haƙuri Yash, umarni umarni ne.
Ke ce ke bin wannan umarnin.
Ka san fa waye wanda yake kula da wannan aikin. Na san Harish kuma abokinka ne. Shauran dukkanin ma'aikatan da kuma ahalin su fa. Wannan ba faɗa ne da ya shafi mutum ɗaya ba.
Yash, tana ba da gaskiya. Gabaki da mun gama bincike ko ina ba mu samu komi ba. Ba ma iya wannan ba, har da kayansa gabaki da mun bincika shi ma ba a samu komi ba.
An gama dukkanin wani bincike da aka sa yi. Za a iya bani kayana na sa. Ina, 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 kai. Waɗannan kaya gaba ɗaya ba citta. Kaya ne waɗanda suka wuce girman jiki. Na san cewa Mrs. Kaur ba kya san ko? Hmm? Na san da cewar waɗannan kayan tamkar kayan 'yan sanda suke ko?
Kada ka sake ka sake yin magana akan kakin 'yan sanda.
Me yasa? Me yasa? Me yasa? Oh, saboda ni maci amana ne. Wannan shi ne ba. Kada ka ce gaba ki dai za ka dinga jefata da irin waɗannan kalaman na cin amana. Domin ko za ka yi rashi.
Ka gama? Mu tafi? Ka sa kayanka yanzu. Ko kuma mu tafi da kai Indiya a haka.
Yallaɓai. Yanzu mun fito daga ofishin jakadanci, zai ɗauke mu awa 1 kafin mu je filin jirgi.
Awa 1. Wannan awa 1 ita ce wadda take da tsayi yanzu a cikin rayuwarku. Ba filin jirgi za ku kai ni ba. Tambayi me sawai. Tambayi man. Domin za ku fuskanci matsaloli daga rukuninmu. Ɗaya daga cikin jami'an ro zai rasa rayuwarsa ta hanyar harbi. Ɗaya daga cikin 'yan sanda kuma zai rasa matarsa. Domin ko ba zai taɓa cetonta ba. Kuma ta yaya za ku iya ceton su kenan?
Ya kamata dai gaskiya ki ba hankali, Malama Kowar. Malama Kowar, duk waɗanda kuke da wata kyakkyawar alaƙa da su za su mutu, kamar yadda wancan abin tausayin harshe wuce.
Kakkai wani abu Yash, abin da yake buƙata kenan.
To kuma ka san da wani abu, lokacin da Malama Kowar tana shekara 18. Kawai bata sani ba sai babanta yake zagayewa da wata 'yar shekara 18 ɗin. Kaga yarinya 'yar shekara 18 yana da 'yar shekara 18. Ka auna abin ka gani mana. Na so a ce lokacin nan babanki. Yalla bai. Yalla bai, dan Allah ka bata haƙuri mana. Yalla bai. Ka bata haƙuri dan Allah. Wani irin tayin hankali ne. Wasu daga cikin mutanen ku guda biyu a halin yanzu za su mutu.
Yi mana shiru, fitar kalma ɗaya zai sa kai da na sani.
Keke babura ne guda biyu ba?
Dama ba sai da na fara gaya muku ba, amma ga baki da ko ka kasa yadda da ni. Babura biyu ne ba. Wane ku ya bada gaskiya, Malama Kowar, domin babura guda biyu ne. Me kake haka, yalla bai? Ka samu aiki ne? Dama sai da na ce muku dole za su zo.
Tsakankanin gidajen nan sai mu samu wani wajen mu buya.
Sabon kamce daga kamfanin Sultan masu barbada yana nan tafe. Sabon kamce daga kamfanin Sultan masu barbada yana nan tafe.
Mutuwa! Sabon kamta daga kamfanin Sultan masu barbada!
Ne. Sabon kamce daga kamfanin Sultan masu barbada yana nan tafe. Yandaba! Sabon kamce daga kamfanin Sultan masu barbada!
Keke, can ne.
Ɗan jira kaji? Wace ce ke?
Mu jami'ai ne, mun kama mai laifi ne.
Me kuke buƙata?
Gurin ɓuya muke so.
Shikenan.
Yes! Yes!
Ba zan tsaya ina yi maka tambayoyi masu yawa ba. Maza ka gaya min a ina ne za a kashe ɗaya jami'in. Yi bayani!
Yes, gabaki ɗaya su ba su riga da sun tsorata. Ka bari.
Kai, kai, zan yi busawa. Bani.
Wai da ma haka dare yayi sosai? Yes! Wannan wajen ne mai ɓangare hudun nan. Ka tuna shi? Hero Square? Minti 10 yanzu ya rage mana.
Yanzu dai jami'in da mu za mu je mu ce ta minti 10 kaɗai muke da shi. Kai sauri mana Yash. Babu da isasshen lokaci fa.
Isasshen lokaci.
Can shine Hero Square.
Babu kowa nan fa.
Wayyo Allah, yana ina?
Yana ina?
Yana can a inda ya dace. To amma matsala ita ce, ina ga ya shega. Domin Hero Square tana da wajaje guda huɗu. Na san komi ya ƙare. Mutumin arziki ne ba sosai, na san shi. Ni kawai matsala ta da shi ita ce, to amma shi mutumin ku ne. Kuma ni gaskiya ba na rigawa irinsu.
Yes!
Shashashan banza!
Yes, me kake haka? Yes, a raye fa muke da buƙatar sa.
Mutanenmu muke da buƙata a raye, ba wai shi ba! Me yasa? Me yasa mutanenmu? Kuma me yasa ƙasanmu? Me yasa kuɗaɗenmu? Nawa ne kuɗaɗen da ka karɓa akan kashe mana mutanenmu?
Yes!
Kana tunanin da abin da nake saboda kuɗaɗe ne iye? Gaskiya dai ka yi min mummunar fahimta, ka gane?
To me yasa kake aikata mana haka? Me kake da buƙata?
Abin da nake da buƙata, ku bi ba za ku taba iya bani shi ba.
Ba sa mana lokaci kawai yake. Mu rasa jirgin mu na farko, kada ya sa mu rasa jirgin mu na biyu.
Dole ne mutum ya zama mai juriya wajen faɗuwa akan komai. Kuma kanku ba gaba ku asararru ne, masu faɗuwa a kullum. Ban sanya aka yi ma aka turo ku koko biyan ba ma shashancin maza. Na san idan aka kashe kuma wasu za a karo, shi yasa ni ma zan turo wasu. Kun gani? Gagarin wasu nan.
Yes!
Da fara a can gidan, yanzu kuma ga nan. Duka baki ɗaya ta aka yi suka san cewar muna nan?
Me? Me ke wani kallo na? Waya ta ma tana wajen ku. Sai da kuka bada awa 2 aka bincike ni gaba ki ɗaya. Ta yaya aka kuma wa yake gaya musu? Ban sani ba ko da akwai maciya amana a cikin ku. Ku tsaya ku yi bincike.
Yes, hanya na fa a rufe take, kada ka bi ta.
Na sani.
Akwai abin da nake son baku duka biyan, ina nufin wata shawara ce da za ta burge. Idan kuka bi ta, ni ma hakan zai mun daɗi. A filin jirgin amma. Na san gaba ku za ku ringa tunanin wani abu a zuciyarku kafin mu je wannan filin jirgin ba.
Waye ce maka filin jirgi za mu je?
Ina ne kuke shirin zuwa da ni?
India. Wannan jirgi mai sauka ungulun kai tsaye zai sauke mu a filin jirgi.
Yash, mummunan labari. Ɗaya daga cikin jami'an mu ma an kashe shi a can Malaysia. Ku yi sauri ku ɗauko ship ku taho da shi India. Yash, hello, baka jina ne Yash?
Gaskiya dai ba daɗi Yashi. Ka gari yanzu bamu san sunaye nawa ne ya je danƙa waɗancan canisawan ba.
Dole wani ne yake gaya masa adireshin inda muke. Idan ba haka ba, ta yaya aka yi gaba kiɗan suka san cewar mun zo nan? Ki bincika.
To amma wa?
Akwai abin da ba daidai ba. Dole mu rasa wani abu.
Kai tunani mai kyau Yashi. Komai ya ƙare, ya mutu.
Wannan haka yake. Kowace rana ƙoƙari kawai suke su ga sun cece shi. To amma me yasa yanzu suka kashe shi?
Abu mai sauƙi. Tunda suka gano ba za su iya dakatar da tafiyar da za a yi da Ship India ba, suka kashe shi.
To me yasa mu ba su kashe mu ba? Ƙwararren maharbin bai saba saiti ba. Kin duba alburushin nasa wani iri ne?
A'a, me yasa?
Yallaɓai. Ka yi gaskiya yallaɓai. Ina ɗan jin dama-dama. Ka san wani abu ko yallaɓai? Wannan abu ya yi matuƙar burge ni. Ka tuna wani gizo-gizo mai suna Medusa? A yadda na ji labarinsa shine, cikin minti 30 dai yakan dakatar da zuciyar mutum ta daina bugawa na wannan lokutan.
Ka yi abu mai kyau, amma ka sani a karo na gaba zuciyarka za ta daina bugawa, kuma ba wanda ya isa ya dakatar da ni da aikata haka.
Gaskiya dai ko kai babban dan wasa ne, musamman ma duk wanda ya ji irin kalaman da kake faɗa. Da gaske kuma za ka iya? Ba wata matsala.
Ka zuba ido za ka gani. Yawan faɗa baya sa mutum ya aikata.
Gaskiya na sara maka yallaɓai. Ina nufin kwata-kwata baka sare ba. Yanzu wasan zai fi daɗi yallaɓai.